A sanadin ɗaukar amarya, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. A littafi da ya gabata, wato littafi na ɗaya, mun kwana ne a daidai inda ƙarfe 4:57 ta farka, ta dube ta, ta tsaya ta dubi kanta da kyau. Mutum ne ta gani ya fito daga bathroom yana goge jikinsa da tawul. Wa za ta gani? Idris ne. Zabura ta yi da niyyar tashi, ta ji jikinta babu kaya, ga zafin da ƙasanta yake mata, wato gabanta. Kuka ta sa tare da faɗin, "Idris, ka cuce ni, ka cuce ni, dama saƙon da zaka karɓa kenan. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba." Duk maganar da take yana jin ta ko a rigarsa, sai cewa idan kin gama kukan nan fa, ga ruwan zafi can na haɗa miki, ki je ki gasa jikinki, ki yi wanka, ki zo mu tafi. Banza ta yi da shi tare da cewar, "Ba zan yi wankan ba, banza, azzalumi, macuci, maha'inci, Allah zai saka min." Haka ta yi ƙoƙarin tashi amma ta kasa. A haka ya ɗauke ta ya kai ta inda ta gasa jikinta ta mai da kayanta. "To ki fito na sauke ki a gidan amarya ko?" "Babu ruwanka da ni, babu ruwanka da inda zani." Haka ta fita tana ɗingisa ƙafa, da ƙyar take tafiya. Dariya ya tuntsire da shi, inda shi kuma ya kira Ummu Kulsum ya mata kyauta tare da godiya, kyauta mai tsoka ya mata. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, idan ba na manta ba, littafin da muka kwana a na ɗaya, mun kwana a wannan wajen ne. A halin yanzu a cikin littafi na biyun za mu ɗora daga nan inda nake cewa godiya da yabo su tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta. Wannan shafi naku ne, yan group ɗin Dr. Shamuna, wato Taskar Labarai. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya bar zumunci ya kuma bar mu tare. Ina son ku nema. Haka zalika kuma nake cewa wannan littafi sadaukarwa ne ga masoya baki ɗaya. Da ɗingisa ƙafarta da take tafiya inda ta samu mai abin hawa ya ɗauke ta. Daga isar su Salman ya fito. Wani mugun kallo ta watsa masa, inda ta samu abin hawan ma ta sallame shi ya ƙara hawa. So take ta shige gida amma ya tsare ta da ido, ga zafin da take ji na gabanta kamar menene za ta yi ihu. Gashi babu halin ta yi tafiya, tana fara tafiya za ta ɗingisa ƙafa. Bai ce da ita komai bai wuce shago. A haka ya bata damar shiga gida, inda ta yi sa'a Umma na bedroom ɗinta, ta shige nata ɗakin. Kan gadonta ta kwanta ta yi kukanta mai isarta, tana ƙara tsine wa Idris a ranta. Dabara ta faɗo mata, cikin ɗakin Umma ta shiga ta yi sallama, ta samu Umma a kwance. Umma daga kwance kamar muryar Roki ta ji. Da sauri ta tashi, "Ya aka yi Roki, kin dawo?" "Eh Umma, na dawo tun ɗazu." "Ya amare kika baro su?" "Duk lafiya ƙalau. Jiya jikan anacin nan ya ta shigowa yana ta tambayar ki, yana neman ki. Haka abban ki shi ma sai kira yake yi, wai wayar ki na kashe. Daga ƙarshe ni ma na kashe tawa. Umma, ki bar ni da Salman. Zan saɓa wa Salman in bai fita hanyata ba. Kin san jiya a hanyar mu ta karɓan kayan amarya muka faɗi." Tana magana tana yamutsa fuska kamar mai shirin yin kuka. "Garin yaya Ruki? Wani ne ya sha gaban mu, gashi na bugu a kafata, bai ya bugu a kafata ya min bai min tsami ba sai yau, da kyar ma nake iya ɗaga kafata." "Allah sarki, to Allah ya sauƙa. Yanzu ga ruwan zafi, ki maza ki ɗumama jikinki, zaki ji daɗi sosai." "To Umma." Haka ta shiga ta gasa jikinta sosai da sosai yadda Umma ta dube ta. Ta gasa yadda ya dace, inda kuma ta ji daɗi sosai, tana mai ƙara tsinewa Idris. Abba ne ya taiwa mutanen Gombe sallama, inda ya fito ya iso garin Bauchi da wuri. Bayan ya ci abinci ne ya miƙa saƙon gaisuwansu ga mutan Gombe wanda suka yi. Hafsat ta zo ta gaida Abba da Umma, sannan ta wuce wurin Roki. A kwance ta tarar da ita idan tana zub da ƙwalla, tana kallon sama kamar mai son tuno wani abu. Hafsat ta samu wuri ta zauna. Hawaye ne kaɗai yake zubo mata inda ya gangaro. "Inna lillahi, Ruƙayya, lafiya?" "Kalau Hafsat, kaina ne yake min ciwo." "Amma kin sha magani?" "Na sha." "To Allah ya sauwaƙe, amin." Ba su wani hira sosai ba Hafsat ta ce, "To ni zan tafi." Sati 2 da faruwar haka, da misalin ƙarfe 8 na safe, Abba na zaune tsakar gida yana shan iska. Salmanu ya sallama ya gaida Abba cikin ladabi da biyayya. Abba ya tambaye shi ya kasuwa. Ya amsa da alhamdulillah. "Abba, na zo ne kan wata magana mai muhimmanci." "To Salman, ina jinka." "Akan maganar mu ce ni da Ruki." "Abba, dama ina so ne Ya kasa ƙarisa maganar, ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Abba ya ce, "Kar ka damu Salman, ina jin ka, kai magana mana."
To ina jin ka Salman. Dama maganan mu ne ni da Ruki Abba. Dama ina so ne ka sa ya ƙarisa, ya kasa ƙarisawa, sun da kai ƙasa. Abba ya ce, "Ina jin ka." Kai ya shiga girgizawa alamar yana jin kunya. Dama ina so ne baba, me zai hana a yi auren? Idan ya so sai ta gama karatu a ɗakinta. Murmushi irin na manya Abba ya, Salman kenan, shine kake ta wani ɓoye-ɓoye? Babu damuwa idan dai akan wannan ne. Kwana 2 zaka bani zan yi shawara. To Abba, na gode. Tashi zuciyar shi fari fat da murna ba kaɗan ba. Allah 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 yake ya kira Sadiq ya sanar da shi. Ruki kuwa kullum tana cikin damuwa, ta rasa yadda za ta yi, koyaushe tana cikin kuka. Idris ya cuce ta, ya raba ta da budurcinta. Ya kama Monday sun koma school, ta shirya kamar kullum. Abba ya sauke ta yana mata fatan sa'a. Darasi ne ake amma hankalinta baya jikinta saboda wani zazzaɓin da yake mugun damunta. Allah sarki, abubuwa dai sai a hankali yadda suka zo a wannan yanayi baba. Bayan Abba ya dawo daga kasuwa, inda ya samu Umma a zaune kan tabarma tana saƙa. Ta yi masa sannu da zuwa, "Yauwa, ya kuka ini ne? Lafiya lau, alhamdulillah. Madalla." Abinci ta ce, abinci ta kawo masa da ruwa, yana ce suna hira gwanin ban sha'awa. Ruki ce ta fito daga ɗaki tare da miƙa, alamar daga bacci ta tashi. Abba ne ya dube ta daga inda Ruki take, ya ƙara mata kallo, sannan ya ce, "Ruƙayya yar hutu." La Abba, wani irin wane ne da wannan suna? Ai sai ku. Umma ta yi murmushi, Ku dai ba ku rabuwa da magana." Komawa ta ta bar su suna nan a zaune. Abba ya dubi Umma ya ce, "Sadiya, lokacin auren yaran nan fa yayi, na saka lokaci." Umma ta dubi Abba, "Wasu yara kenan? Wasu yara ne kike da su bayan Salman da Ruƙayya?" Umma ta miƙe tsaye da sauri babu shiri saboda razana da ta yi. San ba zai yiwu ba. Wai me na sama ne me na sama ya ce bare ya ba ma na ƙasa? Wallahi wallahi Abba, ka sauya shawara. Ban shirya aurar da yata yanzu ba, ban shirya aurar da ita ba. Sai kumfar baki take. Abba duk yana jin ta, bai ce mata ƙala ba. Abba ya ce, "To wallahi wallahi Sadiya, ba abin da zai hana ni na auren nan, to sai dai in na mutu ne zaki ga a fasa auren nan. Na faɗa miki, ki kwana da shirin nan da sati 2." Barin wurin nan kawai ya shige bedroom. Ruki ce da take bedroom ɗinta duk tana jin abin da ke faruwa, babu abin da take nanatawa sai kalmar inna lillahi, na shiga uku ne yar gidan Umar. Umma ce ta shigo cikin bedroom ɗin da Ruki take, inda take ta safa da Marwa kamar ta haɗe gatari. Umma ta kama Ruki ta zaunar da ita tare da cewar, "Kwantar da hankalinki, ban shirya aurenki yanzu ba kuma ba za a yi ba." Umma ta tada hankalinta. "Umma, taya hankalina zai kwanta ban ga abin tashi bayan ga abin tashin hankali nan ina gani, kuma a ce hankali na ya kwanta?" Wani tsawon da Umma ta daka mata ne wanda ya sa dole ta yi saurin shiga taitayinta. Umma ta ci gaba da magana, "Ki yi haƙuri, zan san abin yi. Da ikon Allah, ko da abbanki ya kira ki, kar ki damu, kin ji ko?" Daga kai ta yi alamar babu komai. Daga haka Umma ta tashi ta fice abinta. Wayyo Allah, ta shiga uku. A sanadin ɗaukar amarya ta cuci kanta, a sanadin ɗaukar amarya ta yaudari kanta, a sanadin ɗaukar amarya Idris ya cuce ta, ya raba ta da budurcinta, a sanadin ɗaukar amarya ya yaudare ta, a sanadin ɗaukar amarya Idris ya ci amana, a sanadin ɗaukar amarya ta zalunci kanta, an kai ta an baro ta, duk a sanadin ɗaukar amarya. Hafsat, da rabon ba za ki iya wani abu ba ne. Hafsat, da rabon ba za ki ga aya ba, da rabon ba za ki wahala ba. Allah sarki. Durƙusawa ta yi a wurin tana wani irin kuka mai matuƙar cin rai. A ɓangaren Idris kuwa, tun daga ranar da ya wannan abin ya yi tarayya da Ruki, daga nan ya bar garin Bauchi ya tafi Kaduna ya ci gaba da rayuwar shi. A ɓangaren Ummu Kulsum kuwa, tana gidanta da daɗi ba daɗi, domin Kamal ya fahimci wani abu a tattare da ita. Gashi tun daga lokacin da aka kai ta bata kira kowa ba a cikin ƙawayenta bare ta musu godiya. Bayan sati ɗaya da maganar aurenta, Ruki tana zaune ta rabka uban tagumi. Duk abin duniya ya dame ta. Umma sai ta zo ta zauna tana kallon ta.
Wani abun na shiga ruɗani. Ta shige gun Abba sai shirye-shirye yake. Ga damuwa da ya mata mugun yawa, ga abubuwan da take ji. Wa za ta faɗa wa ta ji daɗi? A yanzu ko ta je school ba ta da wani abin kirki. Haka idan ta dawo gida, ta yanke shawara kawai za ta faɗa wa Hafsat ko akwai mafita. Da wannan shawara ta je ta gabatar da sallar la'asar, tana mai roƙon Allah ya kawo mata ɗauki a rayuwarta. Ƙarfe 5:30 daidai ta samu Hafsat tana aikin abinci, kasancewar Umma ta fita barkan haihuwa. Hafsat ta tare ta da fara'arta ta ce, "Ke ce a tafe?" "A'a." "To, sannu da zuwa." Gani kawai ta yi Ruki ta saka mata kuka, inda ta shige ruɗani ta shiga tambayar ta lafiya. Sai da ta yi kukanta mai isar ta, ta ƙara ta kukanta, bata ce mata ƙala ba, ta buɗe baki da kanta. Tiryan tiryan ta fara magana. "Hafsat, na zalunci kaina, na zalunci kaina, na yaudari kaina, Idris ya yaudare ni. A sanadin ɗaukar amarya na jefa kaina a halaka. Na kai kaina, na baro da kaina. Hafsat, kin taimaki kanki da rabon ba za ki ga aya ba. Hafsat, kin taimaki kanki da kika bambance tsakanin aya da tsakuwa. Hafsat, da na ɗauki shawaranki da hakan bata faru da ni ba." Sai sambatu take, Hafsat dai bata fahimci komai ba. Ta ce, "Ruki, ki nutsu ki mini bayanin da zan fahimta don Allah, ko hankali na zai kwanta. Duk kin bikin ɗaga min hankali." Allah sarki. Da taimakon Hafsat Ruki ta samu ta nutsu nan ta zayyana mata duk abin da ya faru da ita, har abin da Idris ya mata, bata ɓoye mata komai ba. Hafsat ta jinjina wa lamarin nan ba kaɗan kaɗan ba, al'amarin ƙawarta, kuma ta tausaya mata sosai. Amma babu yadda za su yi da ikon Allah. Hamdala kawai take yi. Shawara Hafsat ta bata akan in su shiga su gyara, sannan kuma ta daina yawan damun kanta ƙwarai. Ta ji daɗi da shawaran da Hafsat ta bata. Ta koma gida inda ta samu Salman a zaune a falo yana jiranta. Sallama ta yi, ta samu wuri ta zauna. Suka gaisa a nitse. Wasu kaya ne masu kyau ya kawo mata. Ta ji daɗi sosai kuma ta fahimci Salman masoyinta ne na haƙiƙa da gaskiya. Amma sai dai kash, an yi haihuwar guzuma. Umma ne ta cika tana ta batsewa, cika take da batsewa, Abba kuwa ko a rigarsa. Sati 2 da zuwar wurin Hafsat da ta bata shawari, mutanen Gombe suka fara halartar garin Bauchi. Umma har yanzu dai ta sanar wa family, bata sanar wa familin su ba kai, saboda tana gani kamar wasa ne. Sai da ta ga an fara hidima, Abba inda ya ajiye jarka man gyaɗa, fulawa da dai sauran abin da ake buƙata. Abba yana zaune da Suruki ƙanwarsa suna hira. Umma ta same su ta ce, "Abba, Ruƙayya, ina son magana da kai." "Sadiya, ai nan ɗin ma ya isa, ba sai na tashi ba. Ko na ga duk nan ƴan uwana ne, babu bare." "Haka ne, amma zai fi kyau a ce mun keɓe ni da kai." "Sadiya, babu inda za ni. Idan kin ga dama ki faɗa mini abin da za ki faɗa a nan, idan ba za ki faɗa ba ki bari." "Haka ka ce ko?" "Ƙwarai haka na faɗa." Inna ce da take gefe take zaune kan abin sallah ta ce, "Kai Umaru, ba haka ake ba, ka tashi ka je." Da ƙyar ta lallaɓa shi ya tashi ya je. Lokacin Umma tana ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Wuri ya samu ya zauna daga gefen gado. Dubansa ta yi sannan ta ce, "Haba Abban Ruƙayya, ta ya za ka fifita bare a kan naka? Me haɗinka da Salman da za ka ce sai ka haɗa su aure? Wallahi ni ban amince ba." "Sadiya kenan, ai dama ni ba shawaran ki nake nema ba, kuma ba wai amincewar ki nake nema ba. Aure ne fa kamar an yi an gama. Ke da kike cewa ta yi ƙarama, shekaran ki nawa na aure ki? Aure kuma shine mutuncin ɗiyarki. So kike na bar ta kenan a rasa gane uwa da ƴa tsakanin ke da ita? Salman kuma zai nake kamar ni na haife shi. Haka zalika Salman yaro ne mai matuƙar dogaro da kansa da ƙwazo da hazaƙa." "Haka kace? Ni dai to ba da yawuna ba." Abba ya tashi da zummar tafiya, ya dube ta, sai huci take kamar wata tsohuwar zakanya, ya ce, "To shikenan, saura kwana 3, idan da wani taimakon da ya kamata ki bata tun daga yau." Ya fita ya bar ta ba tare da ya jira me za ta ce ba.
Hafsat da Ruki suna zaune suna hira sama-sama, tana nuna mata kayan da Salman ya kawo mata akan na fitan biki. Hafsat ta yaba da kayan nan sosai. Duban Ruki ta yi ta ce, "Zan so ki sanar da Umma wannan labari, ko akwai taimakon da za mu samu a wurinta." Rukayya ta ce, "Hafsat kenan. Na kina ga idan na faɗa mata akwai mafita ne? Haka da hakan ɗin dai zai fi." Rukayya ta ce, "Ne fa a yanzu Umma tsoro take bani, wallahi wallahi. Ta sauya akan wannan maganar. Ni fa yin auren nan shine kaɗai rufin asiri na, kuma na san Salman zai rufa min asiri." "Haka ne Rukayya, to Allah dai ya sa mu dace." Washe gari Rukayya, kamar yadda suka yi magana da Hafsat, ta samu Umma da wannan batu. Kwarai Umma ta tsorata sosai da jin wannan mummunan labari. Kuka ta yi sosai. A lokacin ne ta tuna gaskiyar Abba ne sosai. Baya son yawan ƙawaye da shige-shige. A sanadin ɗaukar amarya, rayuwar ‘yarta ya samu matsala. A sanadin ɗaukar amarya, rayuwar ‘yarta ya lalace. Yanzu me mafita? Gashi saura kwana 3, yau da gobe ne kawai ya rage. Tunani take akan yadda za ta yi. Haka Umma ta rinƙa safa da Marwa a bedroom ɗinta ita kaɗai. Can ne ta kira wata ƙawarta, Anti Asiya, ta shaida mata abin da ke faruwa. Ta yi baƙin ciki sosai akan wannan batu ba kaɗan ba. "Anti Sadiya, shi yasa ba na son Maryama ta rinƙa yawan shige-shigen ƙawaye saboda irin wannan al'amari. Gashi yanzu ba mafita muka samu ba. Gaba ɗaya lamari ya rincaɓe mana. Ban san ya zan yi ba." "Ni fa yanzu ki bar wannan magana, ba na ce ki faɗa min halin da ɗiyarki take ciki ba ne, mafita nake nema." "Anti, ina, ni fa ba ni da wani mafita, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sai dai kawai Allah dai ya sa Salman ɗin mai ɗaukar ƙaddara ne." Umma ta katsewar ta ba tare da ta amsa mata wani abu ba. Hawaye masu zafi na zubo mata yanda wanda ya fi kuka ciwo. A ƙasa ta zauna ta yi kukanta. Bedroom ɗin Ruki ta wuce. Kwance ta same ta, ta shiga duniyar tunani. Dafa ta ta yi, tana zana ta dubi Umma. Sunanta ta kira, amsawa ta yi ba tare da ta dubi Umma ba. Umma ta ce, "Ina so Ruƙayya, idan an kai ki kada ki amince da Salman har sai na gama duk wani shirin da zan yi miki wanda ya dace." Ruki ta dubi Umma cikin rashin fahimta. "Umma, ban gane ba." "Abin da nake nufi shine kada ki kuskura ki yi tarayya da Salman na auratayya sai na gama haɗa ki tukunna. Kin san dai shine kaɗai abin da nake nufi kenan." Kai ta ɗaga mata alamar ta ji. Umma ta fita ta barta. Washe gari da misalin ƙarfe 7:30 'yan gidan su Umma suka hallara. Abba ya shigo fuskansa ɗauke da fara'a, ya samu Umma ya ce, "Sadiya, masu jere fa sun fita, ga mota za su wuce domin ɗaukar kaya a je a jera." Umma wani wawan tsaki ta yi, duk mutumin nan da mutanen nan da suke falo sai da suka ji. Barin wurin ta yi, shi kuwa Abba ko a jikinsa. Wasu ne daga cikin matan suka fita. Kowa na mamakin halin Umma, ana bikin ɗiyarta abin farin ciki, amma wai ita baƙin ciki take haka? Me yake faruwa da ita haka ne? Wannan wani irin al'amari ne? Kamar ba ita ta haife ta ba. Inna ce ta bi bayanta ta rinƙa mata faɗa kan rashin dacewar abin da take yi. Ta nuna mata yadda ranta ya ɓaci. Umma haƙuri ta bata, amma a ƙasan zuciyarta har yanzu ba son auren take ba saboda ta tsani jinin Salman. Ga wata irin zuciyarta da take ce gaya mata gwara ma a yi auren, gara ma a yi auren shine kawai rufin asirinki. Ko da Salman talaka ne bai da komai, duk rintsi dai ba zai yar da ita ba. Haka zuciyarta ta ringa saƙa mata banza da wofi, haka ta wuni. Abba ya yi mamaki matuƙa da ya ji ba gidan haya zai zauna ba, inda ya yi gidansa daidai ruwa daidai tsaki. Ya yi farin ciki sosai. Shi da Sadiq ne suka kawo sadaki ₦100,000. Abba ya ce ba zai karɓi 100,000 ba, kuma ko da zai karɓi 100,000 ya yi yawa, sadaki ƙalilan shine albarkar aure. Ya yi murna sosai, ji yake kamar menene. Ya yi farin ciki ba kaɗan ba, inda har kamar zai kuka, inda Abba ya ɗauki abin da zai ɗauka, ɗan kaɗan ya ɗauka. A taƙaice dai ₦20,000 ya karɓa daga ciki ya ƙyale shi. Ya kama ranar Juma'a kenan, inda suka fara shirye-shiryen ɗaurin aure, inda Hafsat ta zo ta rangwaɗa wa amarya kwalliya, ta yi kyau sosai ta wasu ɓangaren. In ƙawaye ga su nan, kasancewar bata gayyaci kowa ba sai ‘'yan uwanta, gashi duk ta rame ta yi fari da ita saboda tunani. Abokanan wasa suna ta mata tsiya kasancewar duk raman barin Ummi da Abba ne wannan. Murmushi kawai take musu, amma na ciki na ciki.
A ɓangaren ango ma yau babu wanda ya kai shi farin ciki, inda ya yi adonsa da kayansa masu kyau. Dama can shi ɗin mai kyau ne, Abba ya yi ado, shi ma ya baza babbar riga. Ƙarfe 2:30 daidai aka ɗaura auren Ruƙayya Umar tare da Salman Bala. Aure ne da ya tara dubbannin mutane a kan sadaki ₦50,000 wadda Abba ya cika masa da ya karɓi 20 gunsa. Laƙadan ba ajalan ba. Farin ciki a wurin Salman ba a masaltawa. Ruƙayya ko sai kuka take tsofai tsofai tsofai, zuciyarta tamkar menene haka take jinta. Da yamma aka fara shirin kai amarya gidanta, inda Abba ya ce ba zai kai ta da daddare ba. Nasiha ya mata sosai mai ratsa jiki. Umma koko kallon inda take bata yi ba, haka aka fidda ita tana kuka. Hafsat kaɗai aka bari da Ruƙayya suka fita domin ƙarewa gidan kallo. Bedroom ɗinta ne da kuma nashi, sai falon su babba wanda yake ɗauke da store da kitchen. Falon kuwa ya sha ado gwanin ban sha'awa, haka suka gyara komai fes fes. Da misalin ƙarfe 8 daidai ango shi kaɗai ya shigo inda aka yi abin ya kasance dace. An bar amarya da ango. Salman ne ya yi rakiya, inda ya masa rakiya kafin ya dawo. Sai kuka take kamar ranta zai fita. Salman dai dakiya kawai ya rufe ko'ina na gida tun daga falo inda yake jin kukanta. A rikice ya shigo inda ya saurin isa inda take tare da tambayar ta lafiya. Bata bashi amsa ba, ta ci gaba da kukanta. Da ƙyar Salman ya lallashe ta, ta yi shiru ta bar kuka. Suka gabatar da sallah tare da yi mata tambayoyi akan addini, inda ta bashi amsan da ya dace daidai gwargwado. Kazan amarci ya gabatar mata saboda fargabar abin da zai iya zuwa ya je ya dawo ne ya sa ta kasa ci. Salman kuwa ya yi ɗoki ba kaɗan ba, shi ya amarya rage kayan jikinta kawai ce. Salman ma haka. Rukayya ne ta ɗauki filo ta sa akan kafet domin kwanciya. Nan fa Salman ya fara lallashi, saman gadon ta hau ta takura wuri guda ɗaya kamar mage. Salman ya matso dab da ita tare da shafa fuskanta, shi kanshi yana jin yadda ƙirjin Rukayya yake bugawa, amma shi ma yana son ya kasance da amaryar shi ne ya kwashi gara. Ruki kafin ta ankara labari ya fara sauya salo, kayan jikinta ya fara raba ta da shi, kuka take yi ba kaɗan ba, shi ko oga bai ma san tana yi ba. Sai da harkan ta yi nisa tukunna, har ma ya kusa haƙansa ya kusa cimma ruwa, ya tsaya ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa. Ruki da take kwance inda ta ji ya tsaya ta duk abin da yake ta rarumi ya rarumi rigar sa yasa, inda ita ma ta rufe jikinta kuka take. Daga gefe kallon tuhuma yake wa Ruƙayya, sai ga hawa yana zubo mata, saukowa ta yi gabansa. Ka yi haƙuri ya Salman, wallahi ba laifina ba ne, yaudara ta aka yi, yaudara ta aka yi, ka yi haƙuri. Murmushi kawai ya yi mata mai wuyar fassara. Za ki ce na yi haƙuri bayan kin riga kin sai da mutuncinki a titi? Kin cuce ni, kin yaudare ni, kin cuce Abba da Umma. Kuka yake shi ma tamkar mace, maganan da take ciki kenan. Magana take ita kuma cike da nadama da dana sani na abin da ta aikata. Wallahi yaya Salman, ka yarda da ni, ka yarda da ni, ka amince da ni. Sanadin ɗaukar amarya na samu wannan matsala ta dalilin rashin ɗaukar shawara. Ta fara fashewa da kuka, kuka take iya ƙarfinta. Kafin ta ankara labari ya sauya, inda take jin wani irin yanayi, kuka take ba kaɗan kaɗan ba. Daga nan kuwa bayan kukanta ya lafa ne bata ɓoye mai komai ba, ta sanar da shi har haɗuwansu da Idris da duk abin da ya faru tsakaninta da Idris ɗin, sai da ta faɗa masa. Don Allah ya Salman, ka yafe mini, ka yarda da ni, ka taimaka mini, ka min afuwa, kada ka ce za ka rabu da ni. Ya Salman, ka taimaka min. Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Ya yi baƙin ciki da tausayin da ta bashi ba kaɗan ba. Ya matso dab da ita ya rungumi abarsa, yana mai jin wani irin zafi na abin da ya faru da ita. Haka suka yi kwana a ranar, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Salman ya yi alwashin cewa in dai har Allah ya haɗa shi da Idris, to lallai ba abin da zai hana bai koya mayar hankali ba. A yanzu ne Ruki ta gane lallai ya Salman masoyinta ne na gaskiya da gaskiya, hakika babu yadda za ta yi. Gari na wayewa ta ɗauki waya ta kira Ruki. Tana ganin kiran Umma kuwa sai da gabanta ya faɗi, amma haka ta ɗaga. Karawa ta yi a kunnenta tare da sallama. Umma ta bata iya amsa ba, sai tambayar ta dai Ta labarta mata abin da ya faru. Umma ta ji daɗi hakan da bata yi wani abu rufa-rufa ba, bata yi tsammanin zai zo da sauƙi haka ba. Daman an ce naka sai naka, amma daɗin zama kuwa sai dai bare. Hamdala ta yi tare da sa musu albarka baki ɗaya, bata taɓa tunanin Salman zai musu haka ba. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin A Sanadin Ɗaukar Amarya, littafi na biyu. Bayan sati ɗaya da bikinsu, soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Tsakanin Salman da Ruki, kullum suna manne da junansu. A ɓangaren Ummu Kulsum kuwa, abin da ya babu sauƙi, wai ciwon arne. Ga tsohon ciki tare da ita, amma Kamal baya ragar mata, jira yake ta haihu kawai ya bata red card. Gashi tana da na sanin abin da ta yi, kuma ta san duk alhakin Ruki ne ke bibiyar ta. Dama an ce alhaki kwikwiyo ne, me shi yake bi. Ta yanke shawaran za ta je ta nemi yafiyarta akan ta yafe mata ko za ta samu nutsuwa. A yanzu Salman kasuwa ta daɗa bunƙasa a gare shi. Ya buɗe babban provision a Center Market tare da shagon cosmetics, ta ko'ina sai haɓaka abubuwa suke a gare shi. A gefe guda kuwa, Salman ne a zaune a saman kujera, inda Ruki kuma tana zaune a kan kafet. Sai shan agwaluma take, shi kuwa Salman sai tsokananta yake. Hafsat ne ta yi sallama ta shigo, Ruki ta tashi ta taro ta da gudu domin ta je ta rungume ta. Salman ya yi sauri ya riƙo ta, dariya yake, "Kin san fa ba ke kaɗai ba ce, ba na son abin da kike yin nan." Hafsat kuwa fuskanta ɗauke da murmushi ta samu wuri ta zauna tana jin daɗin yadda ta tarar da ƙawarta ta zauna lafiya, inda suka shiga suna hiran yaushe gamo. Yau Sadiq shi ma ya zo, Ruki ta ta musu girki suna ta santi, Salman yana musu gori akan su yi aure sun ƙi. La'asar suka tafi inda Sadiq ya sauƙi Hafsat a gida. Sadiq ya yaba da halin Hafsat sosai har sai da ya faɗa wa Salman, inda ya ce, "Kai malam, ba wani ɓoye-ɓoye fa, kawai ne fa ina buƙata kawai ka shigo daga ciki shikenan." "To ai kuwa za mu taya ka." Ai ba a ɗauki wani lokaci ba kuwa inda suka gama komai, da yake duk gida ɗaya ne, to ya za su ɗauki wani abu, musamman ma Abba musannar masa kawai. Watanni 8 da suka wuce, Ruki ce take zaune tana ta rigima ga Salman, inda take nan da tuƙeƙen cikinta akan sai ya kai ta gida. Umma take buƙatar gani, Umma kuma ta hana ta yawo saboda cikinta da ya mugun nauyi yanzu. A yanzu dai Umma ne take zaune, ta yi nadaman duk abubuwan da ta aikata a ga Salman, saboda ba dacewar haka, saboda samsam hakan bai dace ba. Ta rungume su hannu bibbiyu yanzu duka ta yi nadama. Abin da zan ɗan yi tuni a nan gare ku iyaye maza da mata baki ɗaya, zan yi tunin ne akan jan hankali. Don Allah, duk wacce ta tsinci kanta ko kuma ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi, yanayin kuma shine ya kasance an baka riƙon ɗan wani ko ‘yar wani. Su ‘ya'ya ba a musu mugunta, kamar yadda ba a yi wa mutane uku mugunta a rayuwa, maraya da yaro da kuma tsoho. Kamar yadda Hausawa ke cewa ɗa na kowa ne, sai ka haifi ɗan da bai amfane ka ba, amma wani daban wanda kake wa muguntan nan sai ya zo ya amfane ka. Saboda haka ne Bahaushe a nan dai kam ya yi gaskiya. Yau da ya kama Saturday, Salman baya zuwa kasuwa, yana hutawa saboda ya samu nutsuwa tare da iyalin shi, inda ya sanar da Ruki ta shirya za su je gida gaida Abba da Umma. Hakan kuwa aka yi, suka kimtsa sab suka tafi gwanin ban sha'awa tare suka jera. Umma tana ta musu sannu da zuwa da sa'a da fara'a kawai suka sauke su. Kasancewar kayan sana'arta ne na kayan sanyi a cikin gida da take, ta yi farin ciki da zuwan su, haka ta ta tarban su tana maraba da su. Ruƙayya kuwa faɗawa ta yi kan ummanta tana murna. Umma ta ce, "Haba Ruƙayya, yanzu fa kin wuce wannan lokacin da zaki faɗo kaina haka, ni faɗa gani da Allah. Ki dubi inda kika ƙara nauyi ba." "Haba Umma, ba ki yi murna da zuwa na ba kenan? Rabona da gida fa Umma wata 2 kenan." Umma Kwafa kawai ta yi tare da cewar, "Da Allah tashi, abin ma wani abin dariya, wai wata 2, ba fa shekara 2 ba ne." Inda suka kasance suna ta hiransu tana ta shigewa jikin Umma. Bayan sun gaisa ne ya tafi abinsa. Umma da take zaune ta dubi Ruƙayya ta ce, "Amma yanzu babu komai ko?"
Babu wata matsala tsakaninki da mijinki ko? Umma, babu komai, muna zaman mu lafiya sosai da sosai. Na ji daɗin hakan. Kuka take sosai, inda a halin yanzu ta yi da na sani na abin da ta yi ba kaɗan kaɗan ba. Gashi Salman ɗin kuma ya kasance ɗan albarka, inda ya ɗauki ƙaddara hannu bibbiyu. Da wani ne yana samun ki a yadda ya same ki nan, to ba zai amince ba, dole ya koro ki. Ruƙayya ne ta ce da Umma, ai ni kan babu abin da zan ce, saboda a sanadin ɗaukar amarya ne na jawo wa kaina. Salman masoyina ne na gaskiya kuma mijin aure, ba zan taɓa haɗa Salman da wani namiji ba. Ta share hawayen da ke fuskanta. Fata na Ruki, Allah ya sauke ki lafiya. Amin Umma. Sallar la'asar Liz Baba ya dawo, inda ya samu Ruƙayya a zaune, inda ta yi ɗaiɗaya da ita. Abba na jin tausayin yarinyar nan ba kaɗan ba, saboda yadda ta daɗa kumbura ga girman da cikin nan, inda ya samu guri ya zauna ya fuskance da kyau. Ya fuskance da kyau, murmushi ya ce, "Sannu fa." Kunya ne ya kama ta, ta amsa wai yadda Abba yake mata sannu haka. Sai wa sannu da dawowa Abba, ya nauyin jiki da sauƙi? Salman da shi kuka zo ne? Eh, da shi muka zo. Duk maganan da yake kanta na ƙasa, saboda yanzu kunyar Abba take ji. Hira suka yi tsakanin ɗa da mahaifi. Duk lokacin Umma dai tana zaune tana jin su, inda ta gaida Abba ya tambaye ta shi kasuwa ya tafi, ta ce to shi kenan. Ya amsa da ba laifi. Wata mata ce ta shigo wadda ba zan iya gane fuskanta ba. Sallama ta ta shigo, suka amsa, suka tauya, suka tsaya suna kallon ta saboda ba su gane ta ba. Abba ne ya mata iso iso mana. Kukan da take ne mugun tsorata ta, inda gaba ɗaya suka dube ta, duka tsoro suka yi. Da ƙyar ta buɗe baki tare da cewar, "Ruki, Rukayya, baki gane ni ba ko?" Kai ta ɗaga mata alamar eh, ba lallai dama ki gane ni ba, ni ce Ummu Kulsum. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mini, na san alhakin ki ne yake ta bibiya ta. Rukayya bata fahimce ta ba. Ummu Kulsum, ban gane ba, me ke faruwa? Ki fahimtar da ni mana. A sanadin ɗaukar amarya, Rukayya, kika samu matsala. Ni ce sanadiyar samun matsalar ki, Ummu Kulsum. Ummu Kulsum bata ɓoye musu komai ba, ta yi bayyana musu, amma dan Allah ki yafe ni, ki yi haƙuri ki yafe min, inda ta sanar da su komai abinda Idris ya yi miki. Rukayya yana jin sunan Idris sai da ɗan cikin ta ya juya. Hatta Salman da Umma ma abinda suke ji kenan. Abba ne kaɗai da bai san wainar da ake toyawa ba. Abba ya ce da Ummu Kulsum, mai Idris ɗin ya yi wa Rukayya ne? Ki faɗa mini mai share hawayenki. Ta dubi Abba ce, "Wallahi Abba, na cuci Rukayya. Ni ne na ɗauke ta na kai ta inda har aka raba ta da mutuncinta, aka raba ta da budurcinta. Mutumin kirki yana son ta, gashi na zo na kai ta inda ba haka ba. Ni ba haka nake ba. A sanadin ɗaukar amarya ne na mata wannan ɗanyen aiki." Tunda Ummu Kulsum ta fara magana, Abba yake kallon Rukayya da Salman. Rukayya kuwa a tuni ji take tamkar ɗan cikinta zai fito, zufa take haka. Umma. Abba ya gyaran murya ya dubi Ummu Kulsum tare da cewar, "Baiwar Allah, na fahimce ki, kuma a zahirin gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba, baki kyauta mini ba, baki kyauta wa kuma mijinta ba, baki kyauta wa kanki ba. Na yi baƙin ciki na haɗuwarki da ‘yata a rayuwata, amma babu yadda zan yi da ikon Allah." Salman ya dube ta ya ce, "Salman, a halin yanzu me yasa baka sanar da ni ba lokacin da na kira nake tambaya ina Ruqayya?" Yace, "Kai haƙuri Abba, ni ma kaina ban san me zan faɗa maka bane shi yasa." Inda ya faɗa ma Abba komai, inda ya musu nasiha, sannan ya ce to su yafe mata. Daga nan suka ta nemi yafiyansu, suka yafe mata, inda Abba ya sa musu albarka. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. A halin yanzu Ruki sun gama exam, sakamako suke jira. An sa auren Hafsat da Sadiq yayin da biki ya zo. Biki na zuwa haka Ruki ta tsaya ta yi abubuwan da aka yi, domin ba a bar ta a baya ba, duk da cikin da ke jikinta ta yi komai da komai da ita. An gama biki lafiya, kowa ya watsa, an bar amarya da ango domin su sha soyayya mai daɗi. Nima Dan Hamza na tattara na yi gaba abina, inda nake cewa a sha amarci lafiya. A gefen Ruki kuwa kwance take, sai zufa take ta faman yi tamkar wadda ta haɗiye kunama. Salman da ke kwance daga cikin baccin shi kamar a mafarki jinin shi gefen shi, inda ya iso ido da barci. Ruki ne a durƙushe sai faman aiki take. Ce, "Baby, lafiya?" Murya na rawa ta ce, "Ya Salman, mutuwa zan yi, don Allah ka yafe min, ka ce wa Umma da Abba na su yafe min." "Ba za ki mutu ba." Nan take ɗauki ya kira Umma ya faɗa mata. Ba da jimawa ba Umma ta faɗa wa Abba, suka taho. Da yake babu nisa suka zo suka buga buɗe musu. Umma ta wuce can inda Abba da Salman suna bedroom. Zuwa can kuwa inda Umma ta yi ta fama tana nan tana tausayin ɗiyar tata. Ruki tana ganin ta tace, "Umma, don Allah ki yafe min, zan mutu." Umma tace, "Ba mutuwa zaki ba, haihuwa zaki. Ki haƙuri ki ci gaba da addu'a." Salman ne ya shigo ɗaukan kayan haihuwa domin su je asibiti. Umma na ƙoƙarin kama ta.
To Umma, ba zan iya ba. Kafin ma ta yi wani abu, tuni baby ya sako kai. Umma ta ce, to ki nishi mana, kin gani ko? Wani tsananin azaba da ta ji ne yasa ta haɗa kafanta. Umma cikin zafin rai bata ga wani, ta ɗaga hannu ta mare ta. Haka suka ci gaba da ta ga tana nema ta yi kisan kai, ta mare ta, inda ba da jimawa ba kuwa Allah ya kawo haihuwa, inda Daɗi da Abba da Salman suna falo suka ji kukan jariri, inda Umma ta gyara mai jego da jariri fes fes kamar ba su ba. Kafin gari ya waye, haihuwan da ta yi ya kara da dangi da yan uwa da abokan arziki. Bayan an yi sallah asuba, Abba da Umma suka koma gida. Salman kuwa yayi yayi ya ɗauki ɗansa tare da ya masa wai zuwa ya ɗauki ɗansa ya masa addu'a da kuma huɗuba. Duban Rukiya yana mata kallon so da ƙauna. Yau dai Allah ya cika masa burinsa kuma ya azurta shi da jininsa. Tun da ya ɗauki Ruki ya ɗauka take kallonsa, wani daɗi take ji a ranta yanda mijinta ya rungumi ɗan nan tsam a jikinsa. Duban Salman ya kawai ne ya sa mata albarka. Mai jego da bebi sun kula, suna samun kula da kulawa sosai sosai ta kowane ɓangare. Ranar suna yaro ya ci sunan Abba Umar, suna ce masa Abba Ƙarami. An yi shagali sosai, an ci an sha. Hafsat ma ta zo, sai laulayinta take fama da shi. Ruki sai tsokanar da take. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kulawar juna da ƙauna. A ɓangaren Idris dai, wahala da ta yi wahala da kanshi da ya ga uwar bari ya yi nadama sosai. Babu abin da yake sai neman gafara a wajen Allah, waɗanda ya san ya musu yana bi yana neman gafara. Inda ni ma a nan na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. Wannan littafi a nan na kawo ƙarshen shi mai suna A Sanadin Ɗaukar Amarya. Inda muka yi daidai Allah ya bamu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, albarkan nabiyar rahmatu. Na gode masoya, sai kun je ni a littafi na gaba mai taken littafi na gaba mai suna Abin Tsoro Kura a Rumbu. To lallai kan akwai ta, Abin Tsoro Kura a Rumbu. Haka zalika wannan labari kuma ina mai muku albishir da cewa labari ne da ya faru da gaske akan wata baiwar Allah. Za ku je yadda zai kasance sai mun haɗu a cikin littafin ɗin kawai, Abin Tsoro Kura a Rumbu.